Na'am, alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa da suke bibiyar mu a nan kafa ta Hausa Islam Social Media, muna yi muku fata alkhairi. Insha Allah ta'ala, kamar da muka saba gabatar da karatu a cikin littafi mai albarka da ake cewa Miftahu Qalbur Rajul, makullin zuciyar namiji. Insha Allah ta'ala, wannan shi ne darasi na 12, ko a ce zama na 12 a cikin wannan karatu mai albarka. Kamar da muka gani a darasi na 11, akan muka kammala akan wace ce ake cewa mace ta gari. Insha Allah ta'ala, yau shine darasi na 12 kuma na ƙarshe da yardar Ubangiji a cikin wannan karatun wannan littafi mai albarka. Shine za mu tashi akan siffofi guda 10 na mace ta gari, wato siffofin mace ta gari guda 10 kenan insha Allah ta'ala. Sai ki tsaya ki saurara, ki yi ƙoƙari ki siffantu da waɗannan siffofi. Idan kuma kina da su, sai ki ɗoriya a kan. Idan kuma kina da wasu baki da su, wanda baki da, sai ki ƙoƙari ki samu insha Allah ta'ala. Siffofin mace ta gari guda 10. Siffa ta farko ita ce matar da ta yarda da cewa ita ƙin mace ce, don haka ta tanadi duk abin da ake buƙata a wajen mace. Ita ce matar da ta yarda da cewa ita ƙin mace ce, ta tanadi duk abin da ake buƙata a gurin mace. Me ake buƙata a gurin mace? A same ta nutsatsiya, mai tarbiyya, kamammiya, mai nagartacciya, haka zalika mai kunya, mai sanin ya kamata, mai tausayi, abubuwa kala daban-daban na mace wadda take ake buƙata. Duk wani namiji wanda yake so ya aure, yana so ya kasance ya samu mata mai wannan. To ki ƙoƙari kasancewa hakan kin, ki siffantu da hakan kyau. Siffa ta biyu ta ce mace ta gari, siffofi daga cikin siffofinta shine ita ce mace mai hikima, mai azanci, wacce ta karanci mijinta da kyau kuma take kaucewa duk abin da zai haddasa matsala tsakaninsu. Ita ce macen da ta kasance mai nutsuwa, mai hikima, mai azanci, wadda ta karanci mijinta da kyau ciki da bai, ta san duk abin da yake so, ta san duk abin da baya so. Wannan yana ba da gudunmuwa wajen ganin ta kiyaye duk abin da baya so, yana ba da gudunmuwa wajen ganin ta aiwatar duk abin da yake so. Kuma haka zalika kuma tana kaucewa duk abin da zai haddasa matsala tsakanin ta ita da mijinta. A wani siffa ce wadda take mai kyau, ya kamata ki kasance kin siffantu da wannan kyau. Siffa ta uku ita ce mace mai laushin hali da nutsuwa, wadda mijinta yake jin nutsuwa a tattare da ita idan yana tare da ita, ba mai firgita mijinta ba. Ita ce macen da ta kasance mai taushin hali da nutsuwa, ba ta da taurin hali, a ce bari ta ƙi bari, a ce ika za ta ƙi yadda yake buƙata. Mace ce mai taushin hali wata san ya kamata kuma mai nutsuwa, ba wata mai facaka facaka haka ba. A nutse take da kyau, ta san abin da take, ta san abin da ya kamace ta, kuma wanda mijinta yana samun nutsuwa ya zuwa gare ta. Duk lokacin da yake tare da ita yakan yi farin ciki, ya samu nutsuwa, ko da yana cikin damuwa, na damuwa tana shafewa saboda yana gaskiya tare da ta musamman. Wannan shi ne. Siffa ta huɗu ita ce macen da kuɗi bai dame ta ba, ita mijinta kawai take so, ko da ko akwai ko da ko babu. La ilaha illallah. Siffofi daga cikin siffofin mace ta gari na huɗu shine macen da ta kasance kuɗi bai dame ta ba, kuɗi ba ne a gabanta, ita kawai mijinta shine mijinta. Ita ko da yaushe mijinta yana cikin farin ciki, yana cikin walwala, bata damu da akwai ko babu ba, ita kawai mijinta mijinta ne. Gaskiya wannan abu ne da yake matuƙar wahala ƙwarai da gaske. Ina ma a ce mata sun siffantu da hakan yau, zai taimaka ƙwarai da gaske wajen zama da lafiya a gidan aure. Siffa ta biyar ita ce mace mai haƙuri da juriya, babu guni, wato gunguni kenan, babu cece kucece da dai sauransu, kuma ba ta iya ɗaukan abin da aka yi nan da nan kawai sai ta ƙara zuwa ga iyaye ko kuma ƙawaye. Daga abu kaɗan da abin da bai taka kara ya karya ba kawai sai ta ɗauka ta kai gidansu ko wajen iyayenta, ni wallahi wane kaza kaza, abin da bai taka kara ya karya ba, to ba ta wannan. Mace ta kasance mai haƙuri, mai juriya, ba ta da wani gungune gungune, a ce kaza ta ringa wani gunaguni. To wannan yana daga cikin siffa mai kyau da kasance mai haƙuri da juriya, kuma ba kya kai ƙara nan da nan ki kai ƙara, ba ta kar ki kai ƙara ba. Abin da bai taka kara ya karya ba, matsala ce tsakanin ku kuna gyara ta.
Ba buƙatar sai kin je kina ta gaya ƙawaye ko kuma kuna kai ƙara gurin iyaye. Ku ƙoƙari ku daidaita kanku, domin babu wani daidaita kanku sai tsakaninku. Abu siffa ta shidda shine ita ce macen da ta ɗauki kanta cewa ita likita ce, mijinta kuma marar lafiya ne, domin ya samu kulawa sosai da sosai, kuma ta musamman da kuma tarairaya yadda ya kamata. Ita ce macen da ta kasance ita ƙin ta ɗauki kanta a matsayin likita, mijinta shine marar lafiya. Taha, ki kasance likita, mijinki marar lafiya abu ne wanda yake matuƙar muhimmanci. Mun san marar lafiya tarairayarsa ake, ana ba shi kulawa, ana ba shi magani, ana kula da shi akai akai. To ki kasance ke in likitan mijinki ce, shi kuma shi marar lafiyar likita ne. To ya zama to kina kulawa da shi, duk likita kuma yana buƙatar mai taushin hali ta yadda zai kula da mara lafiyar sa yadda ya kamata. To ki kasance likita, mijinki ya zama to shi ne mara lafiyar ki. To yana buƙatar kulawarki, yana buƙatar ki kula da shi yadda ya kamata, ki tarairaye shi yadda ya kamata. Siffa ta bakwai shine ita ce mace mai saurin ɗaukar ishara. Tana gane shiru, tana gane magana, tana gane motsi, tana gane yanayin shigowa, tana gane yanayin fita, tana gane lokacin samu, tana gane lokacin da babu, tana iya gane kuma halin da duniya take ciki da kuma yadda gari yake kasancewa. La ilaha illallah. Wannan siffa ce wadda take matuƙar wahala ga mata. Daga cikin siffofin mace ta gari na bakwai shine ita ce mace mai saurin ɗaukan ishara. Ita ta san ishara, da an mata ishara ta sani, saboda tana ilimi, tana da baiwa. Haka zalika mace wadda take gane shiru da magana. Idan ta ga an shiru to ta sani, idan aka yi magana ita ma ta sani. Haka zalika ta san motsi, ta san kuma yanayin shigowa, ta san yanayin fita, ta san yanayin da halin da mijinta yake ciki, da yanayin yadda samunsa, ta san yanayin yadda yake cire kuɗi kuma yana fiddawa. Ta san lokacin da yake shigowa gida ta tarda ta a wanke fes, ta san lokacin da yake huta, ta san lokacin da yake shigowa. Haka zalika ita ce wadda ta san yanayin ya duniya take ciki, yau a samu ne gobe a rasa. Ta san ya yanayin gari yadda yake ciki, gari yana ciki wani yanayi na kaza, ta sani. To ya kamata ya zamanto mace ta gari ta siffantu da wannan abu ne wanda yake matuƙar muhimmanci. Siffa ta takwas shine mace mai sakakkiyar zuciya, marar ƙulli, wato zuciya ta kasance mai ramuwa. Ta kasance mace ce wadda take marar zuciya, ba wai zuciya irin wannan ba, kamar mai riƙaƙƙiyar zuciya, wadda ita ko abu kaɗan sai ta yamutse fuska, abin da bai taka kara ya karya ba ta ci fuska, ta ci magani, ta burkiɗe, ta burkiɗe a mijinta. To ya kasance mace ce wadda take mara sarƙaƙiya, mara ƙulli, wanda ba ta ƙulle-ƙulle na yadda za ta fitar da mijinta daga yanayi wanda yake mara kyau. Wato ta sanya cikin wani hali, so ne yana so ya samu yardarta, ta dinga kawar da sa masa kai, tana masa muzurai da sauransu ne. Siffa ta tara shine ita ce macen da take ƙara wa mijinta kuzari da ƙarfin hali akan kyawawan manufofinsa. Duk lokacin da wani aikin alkhairi, to tana ƙara masa kuzarin ya aiwatar da wannan aiki. Haka zalika tana ƙara masa ƙarfin gwiwa ya aiwatar da ayyukan alkhairi da duk abubuwan da zai kawo lada, tana ƙarfafa mijinta. Ba wai ta ce wadda kawai daga ya ce zai kaza ta hana shi. To siffa daga ta tara shine ta kasance ke ƙara wa mijinki kuzari wajen aiwatar da ayyukan alkhairi. Haka zalika wanda ke ƙara masa ƙarfin hali wajen ganin ko da ko babu abin, yayi ƙoƙarin ganin ya samu abin da ya ayyukan alkhairi aka hakan yau. Siffa ta 10 ta ƙarshe ta ce mace mai riƙon amanar aure da soyayya ga mijinta wanda ya kasance tare da ita kenan. Ita ce mace wadda ta riƙe amanar aure, ta san aure ibada ne, bata ɗauke shi a matsayin al'ada ba ko more rayuwa. Ta ɗauki aure a matsayin ibada, ta riƙe amanar aure wajen kula da wannan auren yadda ya kamata, ta kula da gidanta da 'ya'yanta da mijinta gabaki ɗaya. Haka zalika kuma ta iya soyayya da nuna wa mijinta soyayya yadda ya kamata, tana kulawa da shi kuma tana nuna masa ƙauna. To wannan shine siffofi guda 10 na mace ta gari. Ki ƙoƙari ki siffantu da waɗannan ɗabi'u masu kyau domin za su taimaka miki ƙwarai da gaske wajen ganin kin samu mallakewar mijinki yadda ya kamata, abu ne wanda yake matuƙar muhimmanci. Insha Allahu ta'ala, wannan shine bakin ƙarshen karatu na wannan littafi da ake cewa Miftahu Qalbir Rajul, makullin zuciyar namiji. Mun ƙare shi daga farko zuwa ƙarshe cikin ikon Allah. Allah ya mana jagoranci, Allah ya kawo mana kuma ya bada ikon aiwatar da abin da aka karanta a ciki, ba iya sauraron ko kallon ba, aiwatar da abin a aikace zai taimaka ƙwarai da gaske. Insha Allahu ta'ala, wadda ta samu wannan shine cin karanta da bidiyon mu na farko, idan ta wuce YouTube da sauran su TikTok da ma dai sauran shafukan mu na sadarwa, Idan ta rubuta Hausa Islamic Zandar TV a bisa YouTube ko kuma bisa Facebook, ta sa Hausa Islamic Zandar, za ta samu waɗannan karatuka da na farko zuwa na 12, insha Allah rabbul alamin. Kuma a yi ƙoƙari a mana subscribing, haka zalika kuma danna mana ƙararrawa domin samun duk abin da muka ɗora na shirye-shirye wanda suke masu ƙayatarwa yadda ya kamata a muku bayani da zarar mun ɗora wani sabon bidiyo. Wannan shine insha Allah ta'ala. Muna sake mai ta da wanda suke buƙata wannan littafi da son da tafi kala daban-daban, su kimar mace a musulunci, tsarabar amarya, su yar islamiyya da wani mafita wa qalbin rajul kin da ma dai sauransu, za su taimaka miki ƙwarai da gaske. To ga lambobi na ƙasa, sai ya tuntuɓa mu akan hakan kin insha Allah rabbul alamin. Wannan shine abin da muka karanta, ya zama daidai, Allah ba mu lada. Kuskuren da muka kuma Allah ya gafarta mu da. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.